Ba sai an ce an yi haɗaka ta ɓera da kyanwa ba, ka iya ka tura APC a irin wannan haƙubar da ake ciki. Ita siyasa lissafi ne, ta siyasa hankali ne da tafiya da mutane. Tura APC fa ba wata wahala. Wataƙila su 'yan haɗakar kansu ba sa iya gaya mutane gaskiya. Idan sun taru tsakanin su isu magana haɗaka ake. In sun koma gefe tsakanin su, kowa tsakaninsa da shi da nasa mutanen yana nan yana tsara yanda zai yi ya kawar da sauran 'yan haɗakan shi ya wuce gaba. To, wani irin yaudara ne, ya aka yi haɗaka ta zama haɗaka?
To amma abin da wani zai ce yanzu kamar idan baka shiga haɗaka ba kuma baka shiga wurin APC ba, kai kaɗai misali idan ka ja zuga za ka iya samun ƙuri'un da za su iya wadata har ka samu shugabanci da za ka iya sauya abu?
Ni na yi imanin haka, ai ba a taɓa siyasa mutum shi kaɗai. Wanda suke tare da nifa ko wanda ni nake tare da su, jam'iyya ta fa, ƙungiyoyi da suke tare da nifa, mutane wanda suke tare da ni a kudu da arewa fa, wanda ni nake zuwa gurinsu a kewaye fa, wanda suke haɗakan nan fa, ka tuna fa sun yi mulki jiya fa, mutane sun gansu sun san halayyarsu, kuma kowa idonsa ya waye fa, yau ba Najeriyar jiya ba ce ba fa. Wannan wata sabuwar Najeriya ce wacce take cikin akuba, take cikin zafi. So ba sai ka daɗe kana yi mutane lissafi ba ma. Idan har za a zo a ce wai ga haɗaka an yi, sai kuma aka dawo wanda suka kawo gurɓata ta jiya, akan wai ana neman canjin wani wanda yake gurɓatar da ƙasar, yake cutar da ƙasar a yau. To me aka yi kenan?
Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Alhaji Hamza Almustapha, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Ranka ɗe, barka da wannan lokaci.
Barkanmu da yamma.
Mutane suna ta magana cewa wai ina kuke ciki a haɗakan nan ta ADC ne, sun ji kun yi shiru.
Eh to ba shiru aka yi ba, ana yin abubuwa da yawa a ƙarƙashin ƙasa. Kowa da dai yake da kishi ci gaban Najeriya na san yanzu ba a zaune yake ba. Maganar haɗaka ita ce tambayar da ka yi. To ni tun da aka yi fara maganar farko ni na fara faɗa cewa ba na cikin haɗaka.
Me yasa ka tura maganar haɗaka tun kafin ma a haɗa ta?
Eh to tun da na ga sun fara haɗuwa, ai yanda ake yi sai ka zauna ka yi tunani kuma ka yi lissafin waɗanda ka gani, kuma sai ka ga irin yanda suke haɗa abubuwan nasu. Duk lokacin da ka ga ana taro sai ka ga taron ɓera da kyanwa ne, to kai da kanka ka san a lalle komin daren daɗewa dai ba zai tafi daidai ba. To wannan na riga na hanga tun ma kafin tun fil azal suka so su soma, to ba wanda ya fara magana cewa ba zai shiga haɗaka fa ni na fara. Ina da dalilai na, dalilai na kamar haka suke. Ɗaya, Najeriya ce take cikin wani hali mummuna. Najeriya nan ga duk mai imani ya kamata yanzu ya riƙa barin birane yana shiga ƙauyuka yana ganin yadda mutane suke rayuwa, in dai da tausayi da imani, in kuma mutanen za a yi wa shugabanci. Abin tausayi da ke ƙauyuka da ke garuruka da dama, wallahi za ka ce almara ne. Amma yawancin wanda suke Abuja fa ba su san haka ba. Saboda haka wanda suke Abuja sharholiyarsu suke yi, wanda suke cikin ƙasa su suke a Kuba. To a wannan lokacin ne aka ce ana haɗaka. Haɗakan nan ta cimma mai abu guda ɗaya tak, a kawar da gwamnatin APC kada a bata ta dawo a 2027.
Kai kuma kana son APC ta dawo ne?
A ina, ainihin in a ce akwai wanda ya fi son APC ta tafi aini ne, saboda a zahiri ana nuna rashin imani a zahiri, rashin tausayi, rashin lissafi, rashin tunani, rashin tsoron Allah. Wanda ya yi rantsuwa ko wanda suka yi rantsuwa za su yi wa mutane adalci, a yi mulki da tsoron Allah da tausayi, sai ka ga halayyarsu kuma ta saɓanta haka. To ai duk wanda ya bi su sai ya yi bayani a gaban Ubangiji, kuma ya zama azzalimi, ya zama kuma ba abin yarda ba a gurin Allah da kuma gurin mutane.
Ana ta maganar cewa a yanzu APC ana ta maganar cewa watakila a samu wanda zai takarar mataimakin shugaban ƙasa ya yi wa shugaba Tinubu takara.
Idan za a baka wannan za ka karɓa domin ka shiga kai gyara a APC kai takara tunda baka shiga haɗaka ba?
A'a, ba na so. Ka ce me yasa?
Dalili.
Saboda halayyar wanda za su baka wannan gurin su ne kuma za su yi maka makircin da ba za su barka ka yi wa mutane adalci ba. Ni kuma inda duk ba za a ba da daman a yi adalci ba, ko ma shugabancin wata ne gaba ɗaya na yafe shi. Amma in za a ba da dama a yi gyara tsakani da Allah, a wannan a gurguje ma za mu roƙa ma za mu yi a ba mu daman mu gwada.
Yanzu kenan a cikin wace jam'iyya kuke?
A da sunan Allah, ni ina cikin jam'iyyar Social Democratic Party, SDP. Shi yasa duk mai kishi, duk mai son a gina Najeriya bisa ga gaskiya, to a gaskiya ya zo a yi tsari na gaskiya, kuma kowa ya san me za a yi a rubuce a baiwa 'yan ƙasa. A nan nake, a nan nake saboda sun amince hakan za su yi. A nan nake saboda ita jam'iyyar da wanda suke shugabancin jam'iyyar sun nuna halayya ta kishi da san Najeriya, kuma sun nuna ƙofofinsu a buɗe suke a ɗauko 'yan Najeriya maza da mata, kudu da arewa, don ginin ƙasa ko kuma samarwa da Najeriya mulki mai tsafta da tsoron Allah. Shi yasa nake SDP. Inda ba haka, wallahi da ba na wuri.
Baka shiga haɗaka ba kuma ka ce ita APC akwai nau'i na mulki na zalunci da yake gudana ƙarƙashin shugaba Tinubu.
Haka.
Wasu za su ce anya ko ba za su zarge ka da ƙoƙarin kasara ƙoƙarin da su 'yan haɗaka suka yi ba, domin aƙalla sun yi ƙoƙarin samar ma talaka wani zaɓi, kai kuma ka ce kai ba za ka shiga ba a yi da kai.
Ni ba zan shiga ba, ga dalilai na alarai ne. Ɗaya, azabtar da ita APC suke yi ma Najeriya shine campaign. Duk talaka, duk ɗan Najeriya ya san akubar da yake ciki, ya san a cikin damuwar da yake ciki. Mutane na mutuwa akan rashin abinci, abin da 'yan Abuja ba su sani ba. Ba noma saboda ɓarayi suna can, sace mutane akan hanya, harba mutane a kullum. Su masu tsaron ma ba su tsira ba, kashe su ake yi. Kai dai wannan ƙasa kullum cikin wuta, to ai ba mai yarda a zauna haka. To ni abin da nake faɗa a nan, ba sai an ce an yi haɗaka ta ɓera da kyanwa ba, ka iya ka tura APC a irin wannan haƙubar da ake ciki. Ita siyasa lissafi ne, ta siyasa hankali ne da tafiya da mutane. Menene mutane suke cewa, me mutane suke ji, me mutane suke so. In ka san haka, ba sai ka yi wata haɗaka ba. Tura APC fa ba wata wahala. Idan aka saka ido aka hana APC a ringizon zaɓe, ai sun riga sun tafi. In dai aka ce an fara zaɓe a cikin awa 2 ma, ai zaɓen an riga an gama.
To amma abin da wani zai ce yanzu kamar idan baka shiga haɗaka ba kuma baka shiga wurin APC ba, kai kaɗai misali idan ka ja zuga za ka iya samun ƙuri'un da za su iya wadata har ka samu shugabanci da za ka iya sauya abu?
Saboda Ni na yi imanin haka, ai ba a taɓa siyasa mutum shi kaɗai. Wanda suke tare da nifa ko wanda ni nake tare da su, jam'iyya ta fa, ƙungiyoyi da suke tare da nifa, mutane wanda suke tare da ni a kudu da arewa fa, wanda ni nake zuwa gurinsu a kewaye fa, wanda suke haɗakan nan fa, ka tuna fa sun yi mulki jiya fa, mutane sun gansu sun san halayyarsu, kuma kowa idonsa ya waye fa, yau ba Najeriyar jiya ba ce ba fa. Wannan wata sabuwar Najeriya ce wacce take cikin akuba, take cikin zafi. So ba sai ka daɗe kana yi mutane lissafi ba ma. Idan har za a zo a ce wai ga haɗaka an yi, sai kuma aka dawo wanda suka kawo gurɓata ta jiya, akan wai ana neman canjin wani wanda yake gurɓatar da ƙasar, yake cutar da ƙasar a yau. To me aka yi kenan?
Amma idan misali ka shiga cikin ita wannan haɗaka suka baka takara, za ka faɗi haka misali?
To ai kafin nan, kafin a kai takarar ma, haɗakar da kansu kowa maitarsa za ta fito fili kafin nan, kafin zaɓen. Kuma za ka rubuta ka ce na gaya maka, za ka ga ja in ja da za su yi tsakaninsu akan rashin yarda da kansu. Na san me nake faɗa.
To amma ko ka hango cewa samun takara ɗin nan a cikinsu zai maka wahala, kai kuma kila wani zai zargin cewa takarar ce kake da ra'ayi misali?
A'a, ban ce haka ba. Ni dai ba zan shiga wa'anda za a zo a yi rantsuwa, za a yi wa mutane ƙasa kaza, in kuma damar ta samu sai a canja a yi wani abu daban na kawar da manufa Akan rashin imani ko kuma son kai ko duka. Kawai wannan nake gudu. Ni na san me nake faɗa. Yanzu bari in gaya maka wani abu. Wataƙila su 'yan haɗakar kansu ba sa iya gaya mutane gaskiya. Idan sun taru tsakanin su isu magana haɗaka ake. In sun koma gefe tsakanin su, kowa tsakaninsa da shi da nasa mutanen, yana nan yana tsara yanda zai yi ya kawar da sauran 'yan haɗakan shi ya wuce gaba. To, wani irin yaudara ne? Ya aka yi haɗaka ta zama haɗaka? Haɗaka na ɗauka tafiya ce guda, a zo a zauna cikin mutunci da zurfin hankali da zurfin tunani, a ce saboda dalilai kaza, wane da wane muna so ku zo kaza, amma ga program ɗin da muke so in mun samu dama a yi wa ƙasar nan don ceto ta. A kuma samu manya wanda yake su manya ne na ƙwarai na ƙasar, sun yi da an gani kuma suna da kishin Najeriya a zuka. Ya kamata a ce su aka jawo a yanzu ana tafiyan tare da su da sunan haɗaka. Yanzu fa wannan haɗaka ina gaya maka da za a ce, eh, 'yan haɗaka ku zo za ku yi mulkin, amma duk wanda ya sata harbe shi za mu yi, goben nan haɗakan za ta mutu.
Me kake nufi ranka ya daɗe?
Abin da nake nufi shine kowa aljihun shi ya sani. Allah ya ba su dama ajiya.
Wato kenan kana zargin su 'yan haɗakar kenan akwai masu wato zarge-zargen cin hanci a kansu?
Ni dai na gaya maka kowa ai kowa halayyarsa, tunanin shi, son kansa, rashin tsoron Allah, rashin tausayin mutane. In kana so ka gane mutane masu irin wannan halayyar, to ka ba su kuɗi ko ka ba su mulki ko kuma ka ba su kuɗi da mulkin, halayyar kowa za ta fito a fili. Najeriya nan ba ta son yaudara. Najeriya da 'yan Najeriya a yau ba sa son a ƙara zalunci. Azabar da ake ciki ya isa, ballantana a ce a ba waɗansu dama cikin yaudara ko suna ganin za su iya hikima su karɓe mulki su zo su ƙara sa mutane a ƙuba. Ni na gaya maka a ce, 'yan haɗaka ku zo ku zauna. Musulmi a cikinku kowannen ku ya riƙe Kur'ani. Ku Kiristoci ga Bible nan ku riƙe wanda suke cikin haɗaka fa. To ku ɗauka ga na 'yan Najeriya ido da ido ko suna kallon ku. Ku rantse yanzu tsakani da Allah. Idan kuka samu mulkin mu za mu bi bayan ku. In kuka samu mulkin za ku ɗaure gaskiya, za ku kawar da rashawa da cin hanci, za ku tsai da tsaro, ba za ku saci kuɗi ba, za ku dogara da allowance da abin da za a baku tsakani da Allah ku rantse yanzu mu gani. Kai ka san daga kai haka da haɗakan ta tafi.
Tunda bisa waɗannan zarge-zargen ba za ka shiga ita haɗaka ba, kuma gwamnatin shugaba Tinubu da ma jam'iyyarsa ka nuna cewa akwai zarge-zarge su ma na zalunci ko na mulkin zalunci da na danniya da ka ce ana yi. Wanne zaɓi ya rage wa ɗan Najeriya kenan misali a ƙarshe kenan?
Shi ɗan Najeriya ya tashi da ƙafafuwansa ya san cewa tsarin doka na demokradiyyar Najeriya ko kuma demokradiyya ko ina a duniya shine cewa shi ɗan ƙasa shi yake da ƙarfin zaɓi wajen zaɓe, ya yi zaɓe, ya tsare zaɓen, ya tsaya a kan neman haƙƙinsa, a tilasta a bashi abin da ya zaɓa. Kowane ɗan Najeriya haka ya kamata ya yi. Muna yin haka, mu samu wanda suke da imani da gaskiya a ɗora. Ni na gaya maka, in har Allah ya ba da dama wajen gyaran ce an samu sababbin shugabanni wanda ike suna da son Allah, suna tsoron Allah, suna son ƙasarsu. To ni na yi maka imani a wata 6 za ka ji mamakin mai zai faru. Ni na san idan Allah ya ba mu dama, wallahi za ka ji tsoron aikin da za a iya yi a shekara. Ni na faɗi wannan tsakanina da Allah.
Akwai ƙungiyar tafiyar matasa wadda a yanzu haka ma sun gabatar ga wato daga buƙata zuwa ga INEC a yi musu rijista a matsayin Access Party. Wannan jam'iyya ce suke son su kafa ta matasa zalla. Me zai hana ku haɗa kai da ita domin wato ku iya samar da wani zaɓi?
Ba su zo gare ni ba ni dai, ko kuma ba su zo gare mu ba tuko. Abin da nake ni dai faɗakarwa cewa shirman da aka yi jiya da ake yi yanzu ya isa. Duk mai kishi ko a ina yake, ko a wace jam'iyya yake, ko a wace irin ƙungiya yake, kuma ko a ina yake, inda yana da kishi, yana da tsoron Allah, za a iya haɗa hannu da shi a ceci ƙasar nan, a dawo da martabarta da darajarta, a tausaya wa talaka, a tausaya wa matasa, a tausaya wa mata, a tausaya wa marayu. Masu tunanin irin wannan, to wallahi ne ko ina suke, ko a ƙafa za mu je a faɗakar, a kuma sasanta, a haɗa kai.
Wannan kuma in magana haɗaka ne, to ita ce. Amma haɗakar wanda yake aljihunsu ya cika, a ce wai ita ce kaɗai haɗaka, to a wannan sun da gurɓatacciyar haɗaka.
Turan kaɗe, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode ƙwarai da gaske, alhamdulillah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.